Duk namijin da ya tabbatar matansa tana alaƙa da wani ko kuma yana zargin ta zargin da bai gane ba, abin da zan baka sirri a bayyane lokaci guda ka aikata yanzu, zuwa an jima ka neme ni ka faɗa min irin abin da ka gani. In dai har hakan na tabbatuwa, to albarkar manzon Allah, in kere na yawo, zabo na yawo, wataran za a albarkar sayyidul wujudi. Me ake yi? Akan samu kara gaba guda, za ka same shi, ka yi alula, ka yi nafila, ka roƙi Allah wannan aikin da za ka aiwatar ya sanya ma ijaba, in kai aikin ka samu nasara. Ka kammala, ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100, sai ka ɗau wannan kara gaba ɗaya ka karanta masa ɗakataru ma'akashu ƙafa 70, ka karanta masa tabbat yada ƙafa 5, adadin ayoyinsa ƙafa 5, sai ka roƙi Allah akan buƙatar da kai. Daman shi yanda ake sirrin kai tsaye ne kawai, niyya mai kyau, amma za ka yi niyya akan gyara alaƙanka da kiyaye matanka daga ma'ana mutanen banza. In dai kana gudun wa'in suna jan hankalinta ko ita tana biyan wa'insu suna abin da bai dace ba, ko a waje ko a cikin gida, wannan sirrin in dai an haɗa zai yi. Wannan gaban kara da ka mai wannan tofi na katar makashu 70 da kuma tabbata da kafa 7, za ka je ka samu kafan gado ko irin na ciki ko na waje. In dai ka samu wani malkoto, ka ɗaura wannan gaban karan a jikin gadon. Albarka mazala, in dai kun kwanta da ita kun tashi, daga lokacin sirrin zai fara aiki. Duk wanda ya kusance ta, in har ba kai bane, billahi azimu, in suka haɗu ba za su rabu ba, za su manne har he asirin su ya tonu, ma'ana jama'a sun tara kansu kafin za su rabu. Albarkar manzan Allah, in za su rabu ma sai ka zo. In ka zo, abin da ka karanta ka tofa makaran shi za ka karanta ka tofa musu kafin su rabu. Albarkar sayyidul wujudi. Wannan na mata kenan. Su kuma maza, mata mazan su da suke yawo suke biyan mata ko mata suke jan hankalinsu, abin da za a yi, mace ta samu dodon koɗi. Yanda in har dodon koɗi ya fito yana tafiya, ya ji motsi, yake zuke jikinsa ya koma ciki. Yar uwa, in dai mijinki ya zo kusantan wata macen da ba ke ba ko kuma ba maharamansa ba, billahi da azimu, in ya duk sha'awansa, duk kwaɗaitansa da maitansa, daga zaran ya kwaɗaici wannan abin, in har wani motsi ko ita za ta motsa ko shi ya motsa kafin su fara aikata abu, ko da sun fara aikatawa, albarka manzan Allah, gabansa zai zuƙe koma ciki, ba zai taɓa zazzagowa ya dawo ba har sai ya cire malansa da kwaɗayin san ya yi wannan abu. Albarkan sayyidul wujudi. Ya ake yi? Akan samo dodon koɗi guda, sai a ana samo dodon koɗi guda, a samo allurai guda bakwai. In aka zo za a yi alola, a yi nafila, a gaya ma Allah buƙata, a yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100 da niyan wannan aikin. Sai a ɗau wannan dodon koɗi a zazzago ta, sai a bari a ajiye ta tana tafiya tukunna, sai a ɗau guda, sai a karanta masa tabbat da kafa 7 a jikin tsinin alluran. Sannan a karanta masa baɗafa kuba'u, baɗafa kuba'u kafa 11, a tofa tsinin alluran da niyyan in har mai gidanki ya je yin fasikanci ko kuma zina ko kuma ya biye wata macen da ba muharramansa ba, Allah ya zuƙa gabansa. Sai ki soka a jikin wannan dodon koɗin. Sai kowane guda ɗaya wannan tsinin alluran zaki tofa masa wannan ayan da na faɗa na baɗafa kuba'u, sannan a soka a jikin wannan dodon koɗin. Albarkan sayyidul wara, in har aka soka guda bakwai ɗin nan, za ki tona ƙofar ɗakin ki. Bayan kin kammala, za ki tona ƙofar ɗaki ta waje, ki binne wannan abu. Duk lokacin da ya ɗaga ƙafa ya shigo gida ya tsallaka, ko kuma zai fita daga gida ya tsallaka, to magana ya ƙare, sirrin zai fara aiki. Albarkar sayyidul wara. In cikin gida da tiles ko interlock ko kuma simintin da ba za a iya tona ba, a ƙofar gida sai a yi daidai inda aka san zai iya tsallaka. Albarkar sayyidul wujud, wannan sirrin sahihu kuma mujarrabu. Na ji daɗin sa, na gode ma Allah da wannan sirrin da yawa da dama. Na samu alkhairi, na yi farin ciki sosai. Duk abin da na tabbatar na aikata na ji daɗi ko na wani ya ji daɗi, to zan yi samu ƙarfin gwiwa wajen bayyana ma ƴan uwa wasu manzon Allah salli. A yi sharing don matsayin sayyidul wara, a sanar da waɗansu, ko da ba wani bai da waya, in ka zo inda yake kasan zai amfana, ka kunna masa ya ji domin ya amfana. A yaɗa mana shi saboda sayyidul wujudi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna addu'a da fatan alkhairi.